بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، نعوذ بالله من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a, ran da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Almanar da ke Link Road, unguwar Rimi, Kaduna. Muke gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibnu Abdulwahab, Allah ya ji kansa. Yau 11 ga watan 1, shekara 1443 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 20 ga watan 8, shekara 2021 daidai miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun tsaya a mas'ala, ƙarshen mas'ala ta huɗu. Yau za mu tashi akan mas'ala ta biyar. Mas'ala ta biyar, wanda a littafin da ke gabana nuska ya ce safha ta 60, shine al-ihtijaju bima alaihi al-aktharu duna nazarin ila mustanadihi. Al-mas'alatu al-khamisa: inna min akbar qawa'idihim al-iktiraru bil akthari wa yahtajuna bihi ala sihhati ash-shay'i. Malam ya ce al-ihtijaju bima alaihi al-aktharu, kafa hujja da abin da mafi yawan mutane suke kai, duna nazarin ila mustanadihi, ba tare da sun yi dubi zuwa ga abin da aka dogara kan wannan ra'ayi ba. Su suna ga duk inda jama'a suka fi yawa, to a nan wurin gaskiya take kawai. Almas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar: inna min akbari qawa'idihim, lalle mafi girman ƙa'idojin mutanen jahiliya, al-iktiraru bil akthari, shine ruɗuwa da yawan jama'a. Su yawan jama'a yana ruɗin su, sai su ga abu kamar shine da gaskiya. Wa yahtajuna bihi, sannan suna kafa hujja da shi yawan jama'an, ala sihhati shay'i, akan ingancin abu, cewa in jama'a da yawa suka raja akan abu, to yana da inganci kenan a wurinsu. Wa yastadilluna ala butlani shay'i, sannan suna kafa hujja da bacin abu, cewa abu ɓatacce ne, bi gurbatihi, da bakwantan abun, ya zamto ba kowa yake bin abun ba, ba kowa ya san shi ba, sai su ɗauka to wannan shaida ne da ke nuna cewa abin ɓata ne. Wa ƙillati alihi, da kuma ƙarancin mabiyan wannan abun kenan, ƙarancin mabiya wasu yana nuna musu rashin gaskiyan mutum kenan. Fa'atahum bi diddi zalik, sai Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da kishiyan haka. Kishiyan haka shine cewa gaskiya ba a gane ta da yawan jama'a. An gane? Ba yawan jama'a shine ke nuna gaskiyan abu ba. Kakan ga abu wanda yake kan gaskiya, amma kuma mutane da yawa sun ƙaurace ma wannan abu. Ba za ka kafa hujja da ƙaranci ka ce daidai ne ba, kuma ba ka kafa hujja da yawan jama'a kuma ka ce daidai ba kawai. Shi gaskiya ana gane shi ne ta hanyar jinjina shi, a bincika da kyau a gano shi. An gane? Ba wai kawai ka lura da yawan jama'a ko ƙarancinsu ba. Ƙarancin jama'a yakan zamo suna da gaskiya, yawan jama'a kuma su iya zama su ma suna da gaskiya. Saboda haka hujja ake kallo, ba wai yawan jama'a ko ƙarancin jama'a ba. Wa awdahahu fi ghairi mawdi'in min alquran, sannan Allah ya bayyana wannan ƙuru-ƙuru ba a wuri guda ɗaya ba cikin Alƙur'ani. Ayoyi da yawa sun zo suna nuna mana cewa annabawa da dama sun yi kira, amma ba su samu mabiyan da suka kai a ce an yi alfahari da yawansu ba. Kaman Annabi Nuh, Allah yana cewa: Ya zauna cikin mutanen shi, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ya zauna cikin mutanen shi shekara 1000 ba 50 kawai, shekara 95, a 90 da nawa, 900 ko da 50, 950, 1000 ba 50 kenan. Sai Allah ya ce amma daga ƙarshe ba su yi imani da shi ba, fa akhadhahum tufanu, ruwan tufani ya zo ya gama da su, wa hum zalimun, suna masu zaluntan kansu. A wata ayan sai Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi a wannan shekaru 1000 ba 50 ɗin sai ‘yan kaɗan, an gama su da wa'inda suka kafirce mai. Wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Allah ya tseratar da shi a cikin jirgin ruwa da shi da 'yan ƙarancin wa'inda suka yi imani da shi. An fahimci wannan? Kenan wannan ya nuna mana ba yawan mutane suke sa a gane abu cewa gaskiya ba ne. Kun ga mun tabbatar Annabi Nuh ya yi kira ne kan tauhidi, haka ne? Amma kuma duk kiran da ya yi ta yi ba sauran ma ahkam irin su sallah, su zakka, shi ya shagaltu da tauhidi ne. Amma har ya rasu mutanen da suka yi imani da shi Allah ya ce fama amana ma'ahu illa qalil, sai 'yan kaɗan. To wannan ƙarancin mutanen ba shi yake nuna cewa bai kan gaskiya ba, mun tabbatar yana kan gaskiya. An fahimci wannan? Sannan duk inda Allah ya kawo wa aktharuhum a Ƙur'ani sai kaga ya kawo mummunan ɗabi'a, la yu'minun, mafi yawan mutane ba sa imani, wa aktharuhumul fasiqun, mafi yawan su fasikai ne. Amma duk inda ka a ƙalilan sai kaga an kawo kyakkyawan mabiya, a ce ƙalilan ma yu'minun, kaɗan ne ƙwarai suke imani, ƙalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kaɗai suke tunani su gane gaskiya. An gane? Kenan wannan ya nuna mana cewa ma idan abin da ke faruwa a zahiri ne a duniya, za ku ga mafi yawan mutane na duniya ruɗu suke bi, masu tsayawa su fahimci gaskiya su bi ta 'yan kaɗan ne. In mun duba uslubin Ƙur'ani kawai haka ne, ayoyi duk da suke nuna yawancin jama'a sai ka ga batattu ne, mafi ayoyi mafi yawa da suke nuna ƙarancin jama'a ga sun nuna shiryayyu ne. Kenan yawan jama'a ko ƙarancin su bai nuna a ce wai wannan shine gaskiya. Kawai ka duba hujjojin da wayannan mutanen suka riƙe, ko kaɗan ne su ko masu yawa ne. An gani? Asharhu, sharhi, malam ya ce min masailil jahiliya, daga cikin mas'aloli na jahiliya, annahum yastadilluna bil aktharina alal haqqi, su suna kafa hujja da mafiya yawa wurin gane gaskiya, wa yastadilluna bil aqallina ala ghairi al haqqi, suna kafa hujja da mafiya ƙarancin mutane, inda aka fi karanta mafi mutane suka fi rashin yawa, akan cewa wannan abun ba gaskiya ba ne. Fama kana alaihi al-aktharu indahum fa huwa al, abin da mutane da yawa suke kai a wurinsu shine gaskiya. Wa ma kana alaihi al-aqallu fa huwa ghairu haqqin, abin da ƙarancin mutane suke kai to sai a ɗauke shi shine ba gaskiya ba. Hadha huwa al-mizanu indahum, mala ya ce wannan shine ma'auni a wurinsu, fi ma'rifati al-haqqi min al-batil, wurin tantance gaskiya daga bata. Su a wurinsu wannan shine kawai su ɗaura su gane gaskiya su gane bata. Wa hadha khata'un, mala ya ce wannan kuma kuskure ne. Li'anna Allah jalla wa ala yaqul, domin Allah yana cewa cikin Alqur'ani, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun. Wa in tuti akthara man fil ardi, idan kai da'a ka bi mafiya yawan mutane da ke kan ƙasa bayan ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su batar da kai daga hanyar Allah, za su raba ka da tafarkin Ubangiji. Kenan mafiya yawan mutanen ba kan tafarkin Allah suke ba. In yattabi'una illa zanna, ba abin da suke bi sai zace-zace kawai. Wa inhum illa yakhrusun, duk abin da suke yi kawai shine shaci faɗi, an gane, guessing kawai suke yi, amma ba kan gaskiya suke ba. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, sannan Allah ci gaba da cewa walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane na duniya la ya'lamun, ba sa sanin gaskiya. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, sannan Allah yana cewa wa ma wajadna li aktharihim min ahdin, mafi yawan mutane ba mu samun su da riƙe alƙawari.
Wa ma wajadna min ahadin, ba mu samun cika alkawari, li aktharihim, ga mafi yawan mutane. Wa in wajadna aktharahum la fasiqin, mun samu mafi yawan su fasikai ne. Kenan mafi yawan jama'a ba su riƙe alkawari, suna sabawa ne mafiya yawan su. Ila ghairi zalika, mala ya ce da wai wasu ayoyi dai waɗanda suke nuni kan haka. Fal mizanu laysa huwa al-kathratu wal qillata. Ma'auni na gane gaskiya bai kasance wai da yawa ko kuma kaɗaita kaɗan, cewa abu ɗan kaɗan ba ne. Balil mizanu huwa al, kawai abin da ake auna gaskiya da ɓata shine gaskiya kawai. Ma'ana wanda suke kan gaskiya su ne kawai, ko da suna da yawa ko ba su da yawa, a auna a tabbatar su ne suke faɗin gaskiya. Faman kana alal haqqi, duk wanda ya kasance kan gaskiya, wa in kana wahidan, ko shi kadai ne, fa innahu huwal musib, wannan shine wanda ya dace kawai. Wa huwa alladhi yajibu liktida'u bihi, kuma shine ya zama dole, ya zama wajibi a yi koyi da shi, shi guda ɗayan nan. Wa in kanatil kathratu ala batilin, wa idza kanatil kathratu ala batilin, idan kuma mafi yawa, majority na mutane suka kasance kan bata, fa innahu yajibu rafduha, ya zama wajibi a yi watsi da batan nan nasu da suke kai duk da yawansu a kanta. Wa adamu liktirari biha, sannan kar a ruɗu da wannan yawan. Fal ibratu bil haqq, abun lura kawai shine gaskiyan ya zama ita ake bi kawai, ba wai mabiyanta ba. Walidhalika yaqulu ulama, saboda haka malamai suke cewa al haqqu la yu'rafu bir rijali wa inna ma yu'rafu rijalu bil haqqi. Al haqqu la yu'rafu bir rijali, shi gaskiya ba a sanin shi da mazaji. Wai su waye suke wannan? An ce maka ana kiran ka zuwa ga wani kira, ya ce wata da'awa, ya ce su ke ciki da da'awan ne, da waɗanda suke ciki ne zaka gane gaskiyan da'awan. Shine malamai ke cewa ita gaskiya ba a saninta da mazaje, ba wai wasu mazaje ke tallan gaskiya ba suke nuna in dai akwai wane da wane a tafiyan kai to akwai gaskiya a ciki, ba haka ba ne. Wa inna ma yu'rafu rijalu bil haqqi, su mazajen ne gaskiya take tallata su. Ita gaskiya ke sa a san mutum, amma mutum bai sa a san gaskiya shi. An gane wannan? Idan ka riƙe gaskiya to sai ka ga inda baka tunanin ma za ka kai sai Allah ya kai ka. An gane? Amma ita gaskiya ba wai wasu mutane ne za su sa gaskiya ta yi sama ba, ita dama a sama take. In ka riƙe ta kai ma sai ka yi sama, in ka sake ta fa sai ka yi ƙasa. An fahimta? To ba a gane, ba wai maza ana gane gaskiya ne ta hanyar suwaye suke cikin wannan tafiyan ba. A ka rufe ido kawai ka bi gaskiyan kawai ka riƙe ta, ba ruwanka da suwaye suke ciki. Don akwai wanda zai bi gaskiyan ma sai an yi nisa ya ji an ce akwai wane da wane, sai ya ce kawai sai ya zame, shi ba zai shiga inuwa ɗaya da su ba. Ya za a yi a ce gaskiya a ce an haɗa abu da su wane wane, kawai sai ya fita. Ba zai tsaya ya nazari kan meye wannan da'awan ke kira a kai ba, shi kawai tunda akwai su wane ba zai yi ba. Wani kuma ya gane abin bata ne, amma da an ce su wane wane na ciki, a abin yi ne, sai ya shiga. To ba haka, shi yasa malamai suka fitar da wannan ka'idan cewa ba a sanin gaskiya saboda wasu mazaje. An gane? Ita gaskiya ita ce ake sanin wasu mazaje saboda ita. An fahimci wannan? Faman kana alal haqqi fa huwa alladhi yajibu liktida'u bihi, saboda haka wanda ke kan gaskiya shine ya zama wajibi a yi koyi da shi. Wallahu jalla wa ala fi ma qassa anil umam, Allah cikin abin da ya ba da labari game da al'umomi, akhbara anna al-qillata qad yakununa alal haqq, Allah ya labarta cewa mutane kaɗan zai iya yiwa su ne suke kan gaskiya, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, game da annabi Nuh cewa ba waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da shi sai ‘yan kaɗan, qalil kenan. Kun ga Allah na nuna mana cewa zai iya yiwuwa abu kira na gaskiya ne, amma masu imani da shi ‘yan kaɗan ne, su kaɗai Allah ya zaɓa ya nuna musu shiriya kuma suka ya ba su ikon binta. Wa fil hadith alladhi urida fihi al-umam ala nabi sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulani wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad.
Malam ya ce wa fil hadith, sannan ya zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, alladhi uridat fihi al-umam ala nabi, wanda aka gitto da al'umomi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, aka nuna mai kowace al'umma da abin da zai faru ranar kiyama, kaman a TV haka aka mai nuna mai show ɗin, ya faɗa masahabbai cewa an gitto mai da abin da zai faru ranar kiyama game da al'umomi. Sai ya ce a cikin abin da aka nuna mai ya gani abin da zai faru, ya ce ya ga wani annabi wa ma'ahur rahat, tare da shi akwai wasu 'yan mutane. Don ranar kiyama kowane annabi yana tafiya, mabiyan shi wanda suka yi imani da shi za su yi ta bin shi, duk inda ya shiga suna bin shi. Amma ummatul ijaba, ba wai duka al'ummomin shi ba, su ne ummatul da'awa wanda aka aiko ya kira su, ko da ba su yi imani ba sunan su al'umman shi ko, amma ba su ne za su dinga bin shi ba. Ummatul ijaba wanda suka bi shi suka ba da gaskiya da shi, su kaɗai Allah zai ba dama su dinga bin shi duk inda ya shiga. To sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, aka nuna mai wani annabi tare da shi akwai wasu 'yan jama'a. An ce rahat daga 1 zuwa 9 haka zuwa 10, ba su wuce haka ba. Su kaɗai suka yi imani da shi, an gane, su kaɗai suke bin shi. Wan nabiyya wa ma'ahu rajul, sai ga wani annabi tare da shi akwai mutum, war rajulani, da kuma mutum biyu. Nawa kenan? Mutum uku. Ga wani mutum shi ɗaya yana bin shi, ga kuma wasu biyu suna bin shi a baya, su uku ko. Duk da awan shi har ya rasu mutum uku suka yadda da shi, suka ba da gaskiya. Sai mu ce yana kan bata kenan a irin mizani na mutanen jahiliya. Kun ga sai a ce yana kan bata, kuma annabin Allah ne. Sai ya ce wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, wal iyadu billah. Ga wani annabin kuma, annabi aka nuna mai shi yana tafiya shi kadai, ba wanda ya imani da shi, har ya gama da awan shi ya tafi, bai samu fasinja ko ɗaya ba. To sai mu ce wannan mizani ne na gane gaskiya ko rashin gaskiya. Falaisatil ibratu bil kathratil atba. Mala ya ce saboda haka ba wai abun lura wurin gane gaskiya shine yawan mabiya ba, alal mazhabi aw alal qawli, game da mazhaban da mutum yake wa in tafi yawa a ce nan gaskiya yake, ko kuma wani zance a ce wai za a gane gaskiyan zancen ne ta hanyar yawan wanda suka yadda da zancen ko suke da ra'ayi irin wannan. Wa innamal ibratu bi kaunihi haqqan aw batilan, kawai abun lura shine abun nan a gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Fama kana haqqan, abun kuma da aka gano cewa gaskiya ne, wa in kana alaihi aqallun nas, ko da masu bin wannan abin su ne mafi karantan mutane, mafi rashin yawa, aw lam yakun alaihi ahad, ko da a ce ba ma ko ɗaya da yake bin wannan kiran, in dai an bincika an gane ita ce gaskiya, ma dama annahu haqqun, matuƙar dai wannan abin gaskiya ne, yutamassaku bihi fa innahu huwa naja, kawai a yi riko da shi domin shi kadai ne tsira, ko ba haka ba? Wal batilu la yu'ayyiduhu kathratun nasi abadan. Duk abin da aka ce barna ne, ƙarya ne, to yawan mutane bai ƙarfafa shi ya sa wai ya zama gaskiya, ko in kai riko da shi ka samu uzuri ranar kiyama, ka ce ai su wane da wane ma ya Ubangiji su ma a kan wannan kiran suka mutu, ko su na ga suna yi ni ma na shiga, na ga an yi yawa ne ni ma na bi. A'a, ba ruwan Allah da wannan. Ka nemi gaskiya kawai ka bi ta. Me amfanin aiko manzanni kuma aka ba su littafai, kuma aka haɗa su, kowane annabi ya zamto yana da sahabbai waɗanda in ya mutu za su ci gaba da kiran da yake yi, ko? An gane duk wannan hikiman kenan, saboda mu iya tantance gaskiya, ya zamto an yanke ma ɗan adam wani uzuri da zai bayar ranar alkiyama. Sannan uwa uba Allah ya baka ƙwaƙwalwa kuma na tankaɗa zantuttuka, ka iya gane gaskiya da ƙarya. Ba irin kwakwalwarmu ba irin na dabbobi ba ne wanda ba ta analysis, ba sa wani tunani, ba su iya bambance abubuwa. Mu muna iya bambancewa. Bayan haka Allah ya kawo manzanni, ya haɗa su da littafai da mu'ujizozi da za su tabbatar mana cewa daga Ubangiji suke. An gane? Amma duk da haka kun ga ɗan adam, wani manzo ya zo ya ƙara da awan shi, bai da mabiyi ko ɗaya. Wannan hujja ce da take nuna mana cewa ba wanda ya isa ya ƙididdige yawan manzanni. An gane? Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Sannan wata aya Allah yana cewa wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum Man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Mun aiko manzanni gabaninka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai wanda muka baka labarinsu cikin Alkur'ani, wasu kuma ma cikin hadisai aka ma manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi, ba cikin ayoyi na Alkur'ani ba. An gane? Kaman wannan hadisin, kun ga Annabi ya faɗi wasu labarin wasu da za a zo ranar kiyama ba su da mabiya wasu, amma Ƙur'ani bai yi wannan maganan ba. An gane? To wasu an labarta mu manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce akwai wanda ba mu baka labarinsu ba. Saboda haka sanin adadin cewa a san mutum nawa ne annabawa ba zai yiwu ba. Allah ma ya faɗi cewa wasu ya ba da labarinsu, wasu kuma bai ba da labarinsu ba. An fahimta ko? Saboda haka duk abin da aka ce ɓata ne, wai yawan mabiyan shi ba zai sa ya zama gaskiya ba. Yana nan sunan shi ɓata, ko ana canza ma tuwo suna ne, yana nan a tuwo. An fara ce tuwo, a ce na masara ko tuwo na shinkafa ko tuwon dawa, sunan shi dai tuwo. To ɓata ɓata ce, ko a ce duk mutanen duniya suna kai ne, ba za a kira shi gaskiya ba. Hadha mizanun, wannan mala ya ce wani ma'auni ne, formula ne, yajibu an yattakhidahu almuslimu da'iman ma'ahu, wanda ya zama wajibi ga musulmi in yana so ya zama na ƙwarai ya riƙe shi a matsayin makami har abada ya tare da shi, ya dinga gane gaskiya da ita kasantuwanta gaskiya kawai, ba wai da waɗanda suke cikinta ko yawan jama'an da ke tare da ita ko ƙarancin jama'a. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi, ba da al-islamu ghariban, musulunci ya fara a matsayin bako. Sanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya samu mutane cikin jahiliya ko da ya fara kira, da can suna kiran shi Amin, sun yadda da shi. Daga zuwa da musulunci suka ce ya zo musu da sabon abu, suka ƙaurace mai, har jifan shi an shayi, a fasa mai kai, zubar mai da jini, a ce mai sihiri ne, a ce kaza mahaukaci ne, a ce wani ne yake koya mai, ba abin da ba a ce mai ba, a ce a tare, a ce a kashe shi, duk saboda ya zo musu da abin da suna ganin shi baƙo. Shi ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci ya fara matsayin shi na baƙo, wasa ya'udu gariban. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma haka zai koma a matsayin baƙo, kama bada'a, kaman yadda ya fara. Daga ƙarshe Allah zai ta ɗauke ilimin a hankali a hankali, musuluncin har ya zamto abu sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, amma idan ka faɗe shi sai a ga kaman ka zo da sabon abu. Iyayenmu suna ce mana akwai lokacin da in kai haka a masallaci ana sallah, sai dai ka ji wani ƙato ya sama da kai ya aje can a waje, in bai sa ka a kwata ba ka yi sa'a, in ya je ya sauke ka bai buga ka da ƙasa a kwata ba ka yi sa'a, kawai saboda wai ka yi haka. Kuma ai ba wai wasu shekaru ne da yawa ba, kawai sunnan ce ta ɗan lafa lokacin. Daga baya Allah ya turo wasu rijal ɗin kuma suka ƙara, har ya zo mutu. Yanzu ma in ka zo masallaci ka sake hannun ne kai haka, shine zaka ga ana kallon ka ana kai wannan ya dai yana islamiyya kuwa, an gane? Amma da an ɗau zafi kan wannan matsalan, an fahimta? Sannan balle a ce kuma wani masallacin ma in ka zo kai jilsatul istirahan nan da ake yi tsakanin raka'a ta biyu ta ɗaya, in za ka je sama ka ƙulla ta biyu da ake ɗan zaman nan, ya tabbata cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma sanda aka so a farfado da sunna an mance ta, ai an sha gwagwarmaya. Shi ma wani in ka akwai limamin da shi yana cikin sallan ma kawai ya yi tsaki ya yanke sallan shi, saboda ladani ne yana ladan yana nan, sai wani shi kuma saurayi matashi ya zo ya jona sahu, ya yi wannan jilsatul istirahan, kawai shi ma ladan ɗin sai ya zauna, ya ɗauka raka'a ta biyu ne. Da ya ga liman ya tashi, ya ga liman ya a tsaye yake, kawai sai ya yi tsaki. Kun ga sallah ta ɓaci. Ya yi tsaki kawai ya fara zagin ɗan saurayin, ya za ka ɓata min sallah banza, kaza kaza. To kun ga sai da ya sake kabbara sabo, shi wannan raka'an ta ɓace mai, saboda ya ji haushi wai an sa shi ya yi ɗimuwa, ya yi wahami. An fahimta? To amma daga baya sai ya zamto ba inda yanzu za ka je, ko vila ka je, Za ka yi jilsatul istirahan ka hankali kwanci, ba wanda zai tayar ma da hankali. Saboda abin kuma Allah ya kawo su matasan sunna sun ƙara taso da abin, amma su ma ai sun yi gwagwarmaya. Sanda suka zo da shi ana ta cewa sun zo da sabon abu, kamar za a haɗa sama da ƙasa saboda rigima. An fahimta? To amma daga baya fa, to a haka ne abu yake komawa sabo lokaci bayan lokaci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan nan musuluncin har ya koma, har ya abusa ƙaho, haka za a yi ta yi har ya koma matsayin shi na farko da ya fara a matsayin bako. Time to time haka za a yi ta samun irin wannan ishkal ɗin. In bidi'a ta zo ta ci kasuwanta, sai kaga an manta da wa'annan sunnonin. Sannan daga baya Allah ya turo wasu rijal su zo su ƙara raya wannan sunnan. To lokacin za su ji kamar suna riƙe da me, da garwashin wuta ne. To amma kuma lokaci bayan lokaci sai kaga abin ya zama, akwai sunnoni da yawa wanda da in saurayi yayi zai shiga cikin tsangwama. Ko wando ka ɗage sai ka ji ana ce maka ɗan shi'a, wai ɗan shi'a. A gani ko da kai salafi ne ko ɗan izala, za a ce a'a, ɗan shi'a ne kawai. An fahimta? Sannan gemu ma in ka bar shi sai ka ji ana cewa wannan gemun rashin kunya ne. Shekarunka nawa dududu zaka wani bar wani gemu? Wasu ma su ce wai wani gemu ne ka sa haka? Izgili kala kala. Amma yanzu alhamdulillah, masha Allah, gemun ma har ya zama abin sha'awa. Wa'inda ba sa so ma da irin gayu gayin nan, yanzu su ma sun koma suna bari. Har yanzu baka iya gane ma wane gemu ne na sunna, wanne ne na gayu ko? Saboda su ma sun samo salon. Allah sa sun fahimci sunnan manzo ne sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ba wani suka ga yayi ba cikin Yahudawa ko Nasara, dan suna da wannan abin. To manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce haka musulunci kuma zai koma ga Allah a matsayin shi na bako, sai ce fatuba lil ghuraba, wa'annan baƙin madalla da su, aljanna ta yi daɗaɗa gare su. An gane? Ma'ana annabi na musu albishir cewa in suka jure, duk da bakwantan da ake ganin cewa abin da suka zo da shi bako ne, suka cije suka jajirce, to makomansu insha Allah zai zama aljanna. An gane? Don riko da sunna babban abu ne wanda yake sai an jure. Wa zalika hina yakthuru sharru wal fitan. Manzon Allah na ba da labari lokacin da sharri zai yawaita, wal fitan, da fitintinu, wad dalal, da bata zai yawaita cikin al'umma. An gane? To sai sunna lokacin ta zama kaman baƙuwa. Koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama wani sabon abu wurin mutane. An gane? Yanzu riko da alkawari ya fara zama ƙauyanci. Aka kai ka ma'aikacin gwamnati ne, aka kai ka ofis, baka sata, sai ka ga 'yan uwanka ma in kai wasa sun tsane ka, suna cewa na ba ƙauye ne, bai san kawai kaza, su yi ta zagin. In kai wasa iyalanka ma sai sun dinga jin haushinka, su ce wai kai kawai ka bar su cikin wahala, Allah ya kai ka inda za ka ɗibo naka haka haɗo da nasu, amma ka tsaya kana wani wai kai ɗan ƙa'ida. An gane? Sai a tsangwame ka, mutane ba ruwansu da kai. Amma in ka fara tara haram da halal, kana sayan motoci da gidajen alfarma, to lokacin ga ana ta abin nan, in kai magana ana bi, jama'a na ma tururuwa saboda kana satan kuɗin al'umma. An gane? Har an gyara abin, an ce wai ai duk wanda ya samu dama ya ɗibi nashi da iyalan shi da na kusa da shi, dama haƙƙinsu ne. Wai dama haƙƙinsu ne ba a ba su ba. Yanzu in ya je ya tattaro da nashi da na 'yan uwan shi da na jikokin shi, na tattaɓa kunnen shi ko duka ya ajiye, wai ba haramun ba ne. Allah ya tsare mu. Saboda an fara gyara ta, haram ta fara zama kwalliya, ta fara zama abin sha'awa cikin mutane, ko in ce ta ma daɗe da zama haka. Ita kuma kiyaye halal shine ya zama ƙauyanci yanzu, ya zama rashin wayo. In kana kiyaye halal ɗin ka yi, ai ta kallon ka wanda bai ma san me duniya ke ciki ba, ɗan ƙauye ba gidaje. An gane? To in wannan shine ƙauyancin kuma kun ga ai shine abin so kenan. Wancan wayewan kuma ai kun ga bala'i ne, ko ba haka ba ne? Saboda duk abin da zaka tara, wani za ga ya tara abin da ba zai iya ci ba daga shi har a ce local government ɗinsu ma su cinye wannan kuɗin, ba za su iya cinyewa ba, amma shi bai ma ishe shi ba ma. To ya kaga kamar a tara su.
Allah ya ba mu ikon tsayuwa kan halaliya. To shine Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan na faruwa ne musulunci ya zama baƙo, masu riko da musuluncin da kyau su ma su zama wasu kaman baƙin abu, in suna abu a dinga ganin abin ya saba ma yanda mutane suka sani. Fala yabqa alal haqqi illa ghuraba. A lokacin da fitintunin za su yawaita, bata zai zama ko ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce fala yabqa, ko mala ya ce fala yabqa alal haqqi illa ghuraba, ba waɗanda za su tsaya kan gaskiya sai waɗanda suke baƙi yan kaɗan. An gane? Za mutane su dinga musu kallon baƙi. Ghuraba'u minan nas wa niza'un minal qaba'il, da kuma yan kaɗan daga cikin ƙabilu, yan kaɗan sosai. An gane? Yusbihuna ghuraba, za su zamto kaman baƙi cikin jama'a, fil mujtama'il bashari, a cikin society na ɗan adam, sai a dinga ganin wa'annan mutanen kaman baƙi ne, kaman ƙauyawa ne, sun zo da sabon abu. An gane ko? War rasulu sallallahu alaihi wasallam bu'isa. Mala ya ce in mun tuna za mu ga Manzo sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga al'umman shi, wal alamu kulluhu yamuju fil kufri wad dalal, alhali lokacin duniya gaba ɗaya tana kumfa na kafirci da ɓata, kawai tana ambaliyan kafirci da ɓata ne a lokacin. Mutane na cikin shafa jurufin harin, ko ba haka ba ne, ko shafa hufratin minan nari, suna gaba na wutan jahannama. Amma Allah ce fa anqadhakum minha, Allah ya ƙwace su da zuwan Manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wada an nasa, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane, fastajaba lahu ar-rajulu war-rajulani ila an takatharu, ya zamto masu amsa mai mutum ɗaya, mutum biyu, haka haka har aka yi yawa. Ai in mun karanta sira mu ce awwalu man amana bihi minar rijali Abubakrin, ko wa awwalu man amana bihi minas sibyani Ali ibn Abi Talib, ko wa awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadija, haka ne? To kun ga ashe da kaɗan kaɗan aka yi yawa. Wanda ya fara imani da shi cikin manya shi ne Sayyidina Abubakar, a cikin mata kuma Sayyidatuna Khadija, haka ne? A cikin yara kuma ƙanana Ali ibn Abi Talib. Kun ga ashe kiran shi ma da ya zo da shi ya fara daga me? Kaɗan kaɗan kaɗan. Kenan sahabban lokacin da za su lura da yawan mutane ne, ai ba za su bi Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma daga ƙarshe kowa ya saurare shi, ya ji abin da yake kira a kai, sai ya gane cewa gaskiya ne kuma ya yi imani har abin ya yi yawa. An gane? Wa kanat Quraishun, mala ya ce alhali lokacin Qurayshawa sun kasance, wal jaziratu kulluha, kai jaziratul Arab gaba ɗaya ma ta kasance, wa kana al'alamu kulluhu, kai duniyan gaba ɗaya ma ta zamto ala dalali, akan bata. War rasulu wahdahu yad'u nas, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi kadai kawai yake kiran duniya zuwa ga musulunci. Wallazina taba'uhu qalilun bin nisbati lil alam, in an kwatanta da duniya lokacin, to wa'anda suka yi imani da Manzo sallallahu alaihi wasallam yan kaɗan ne ai. An gane? Amma wannan bai zama ma'aunin da za a ce abin da yake kira ba gaskiya ba ne. An gane? Fal ibratu laysat bil kasra. Saboda haka dai malam ya ce abin lura wurin gane gaskiya ba yawa ba ne. Al'ibratu bis sawabi wa isabatil haqq, kawai abin lura shine dacewa da kuma dacewa da gaskiya, ya zamto wannan kiran ta dace da gaskiya. Na'am, malam ya ce haka abin yake. Idza kanat al kasratu ala sawabin fa hadha tayyib, in mafi yawan mutanen suka zamto suna kan daidai, wannan abu ne mai kyau kuma haka ake so, ko? Lakin na sunnatallahi jalla wa ala anna al-kathrata takunu ala al-batil, sai dai sunna na Allah yanda ya tsara duniya shine kowane lokaci mafiya yawan mutane su ne kan bata. Allah bai tsara duniya cewa akwai wani lokaci da mutanen da suka fi yawa a duniya suke kan gaskiya ba. Haka duniyan take tuntuni, majority batattu ne. Haka sunnan Allah take. An gane? Allah na cewa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin. Da ya ga yanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake damuwa wurin ayi imani a bar shirka, sai Allah yake ce mai dan ya sassauta Tunanin shi, temper shi yayi ƙasa. Ake ce mai wa ma aktharun nasi bi mu'minin, ka sani ba fa mafi yawan mutane ba za su yi imani ba, walau harasta, ko da ka yi kwaɗayin su yi imani, majority ba za su taɓa yin imani ba, sai dai kaɗan. Haka Allah ya faɗa ma Manzo sallallahu alaihi wasallam saboda ya kwantar da hankalin shi, ya daina tada hankali. An gane? Kun fahimci wannan? Shine Allah ya faɗa mai sunnan shi cewa yanda ya tsara duniyan, ko da ya so mutane majority na duniya su musulunta, to ba za su musulunta ba, kaɗan ne kawai za su yi imani. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Haka wata ayan Allah na cewa idan ka yi biyayya, ka ce za ka bi mafi yawan mutane na duniya, to yudilluka an sabilillah, za su raba ka da hanyar Allah, za su batar da kai daga tafarkin Ubangiji. An fahimta? To saboda haka mu daina tunanin cewa idan ka ga abu jama'a sun yawa a kai shine gaskiya. Ba jam'iyya ba ne yayi shi gaskiya, ba jam'iyya ba ce. Kawai gaskiya ana gane ta ne a matsayinta na gaskiya, ko da 'yan kaɗan ne suke bin gaskiyan, ko da ba wanda ya gano abun, kai Allah ya baka dama ka gane gaskiya ne, to ya wajaba a kanka ka yi imani da abun kuma ka yi aiki da shi. An fahimci wannan? Ba wai don ka ga abu mutane da yawa suna kai shi kenan ya zama ta nan za ka gane cewa lallai abin gaskiya ba ne. Kuma mun kalli duniya a haka yanzu, an ce za a bi ratio na mutanen duniya da musulmai da wanda ba musulmai ba, za mu tabbatar cewa waɗanda ba musulman ba sun fi yawa. To ba ruwanka da wannan. Wa'in duk jama'an duniya za su shiga aljanna, kai ka shiga wuta, me ke faruwa kenan? Ka ji daɗi? A ce duk duniya sun shiga aljanna, kai ka shiga wuta, me kenan kuma? An yi ba a yi ba ko? An fahimta? Da kishiyar haka zai faru kuma, wannan kuma da sauƙi. A ce duk duniya suna wuta, kai ka shiga aljanna, ai ka haye dai ko? Ko ba haka ba ne? Saboda shiga wuta bala'i ne. Wanda ka gadi yana tunanin shiga wuta, to bai san wutan ba ne. Ko da wutan duniya ce, abar tsoro ce. A ce an hura abin nan na ƙosai, za a yi ƙosai, mai na tausa, albasa in an wurga tana abin nan ɗin nan, sai a ce ka zauna minti 3 kawai a ciki. Yaya? To ka san wani bai gane irin ƙarfin da kuma haɗarin wutan lahira tun da bai taɓa zuwa ba. Ya an mai irin waɗannan misalan kawai. In ko mai aikin gidan biredi ne, ka ce sun gama haɗa komai ɗin na ɗan sa shi saƙon 3 kawai kan biredin ya shiga, he a ɗan sa shi saƙon 3 a fito da shi. To shi me zai zama lokacin? Shi ma ya zama biredi ma sai ya fi shi kyan gani, kuma kila ba da rai za a ciro shi ba ko? To ya auna duk wannan ba komai ba ne gami da wutan jahannama. To saboda haka mutum ba ruwan shi da wai wane, in ka ce ka biye ma wane, wane na sai wane ya yi kaza za ka yi kaza, ko kuma inda ka ga mutane sun fi yawa nan ne, to ba demokuraɗiyya ba ne musulunci. Demokuraɗiyya ne inda aka ga an fi yawa sai a yi ta faɗawa, inda aka ga ba jama'a da yawa sai a yi ta ƙaurace ma wurin, a ce a wa'annan ba su kai labari ba, tunda an tsara abin ne a shirme. Me shirme? Mu yanzu gashi mun yi karatu, an gaya mana majoritin mutanen duniya me batattu ne, amma wai su ne za su zaɓa shugaba. An ce majoritin na wai su ne za su zaɓa shugaba. To ai kun ga akwai lauje cikin naɗi, ko ba haka ba ne? Mu tsarinmu na musulunci shura ne ko? Majalisar shura, wasu mutane masu ilimi, masu tsoron Allah, masu sanin ya kamata, 'yan tsiraru wanda ba su wuce 'yan yatsunka su ƙirga su ba, su za su zauna su zaɓa muku wanda ya dace. Kuna ga su je su zaɓo wani wanda yake ɗan hauragiya? Su ma za su sa ma'auni ne na tsoron Allah nan da ilimi da gudun duniya, sai su zaɓo sai su ba da. Kuma hakan nan Allah ya sa har aka gama wa'annan selection ɗin gwargwado an samu tsira, ko ba haka ba ne? Amma a zo a ce mutane, mafiya yawan mutane kawai, majority carry the vote, ai ko kun san akwai matsala, za a yi ta samun matsaloli iri-iri. Saboda haka Allah ya dawo da mu kan gaskiya, ya nuna mana ita, ya ba mu ikon binta ko da mafiya yawan mutane ko kaɗan ba sa kanta. An gane? Duk inda take Allah ya nuna mana ita. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk masu neman ƙasarmu da sharri da fitina, Allah ya mayar musu da ita kansu. Masu neman ci gaba, Allah ya ɗaukaka su.
Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu gaba ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.